Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allah za mu kawo muku yacce sabuwar rigima fil ta ƙara ɓarkewa tsakanin Dr. Idris Dutsen Tanshi da ƙungiyar Izalatu, wato Izala Kaduna, a yayin da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya zargi wasu manya-manyan jigajigan malaman Izala, wato Sheikh Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo da Sheikh Abdulwahab Abdallah, ya ƙara fitowa ya yi wasu maganganu marasa daɗi a kansu wanda ba ta yi wa ƙungiyar Izala Kaduna daɗi ba, inda ya zarge su da cewa suna wa'annan malaman da sauran malamai haka nasu suna zuwa Saudi Arabia umara, ana zuwa ana ɗaukar su a hoto, za ka gansu an nuno su da sun yi haka da ciki rigijaja haka dai da ciki ana yi musu hoto, wanda wannan haramun ne, in ji Dr. Idris Dutsen Tanshi, inda yake bayanin cewa malamai sun maida harkar malinta neman kuɗi kawai da sauran maganganu da ya yi akan wa'annan malamai. Yanzu haka ƙungiyar Izala ta Kaduna reshen ɓangaren su Bala Lau, ɗaya daga cikin mai magana da yawunsu ya fito ya yi masa zazzafan raddi, ya yi mai kaca-kaca akan maganganu da yawa da yi akan wa'annan malamai da sauransu. Ku kasance tare da mu a wannan tasha mai albarka don jin zazzafan martani da aka mayarwa Dr. Idris Dutsen Tanshi akan haka, duk da gwamnatin jihar Bauchi tana ta ƙoƙarin ta ga ta kama Dr. Idris Dutsen Tanshi, amma abin bai yiwu ba. A yi sauraro da kallo lafiya.
Yanzu malami ya tafi umra, sai ga ana ɗaukansa hotonsa ana nunawa, malam ya je umra, malam ya je umra. Don Allah, kuna ganin wannan riya bata shiga ba? Me manufa a ɗauki hotonka a yaɗa ma duniya ka je umra? Ɗaukan hoton shi kansa me hukuncinsa? To yanzu gashi manya-manyan malaman naku masu ci ahalin sunna, su Imam ahalin sunna, suna nan ana ta ɗaukan hotonsu. Suna can hotonsu ake ta ɗauka, sun yi haka da ciki haka. Ga suna duk sun tafi. Suna nan hotonsu yana ta yaɗuwa a duniya, ana nuna ga sun je umra.
Wani karatu wanda al'umma suka fahimci cewa an yi karatu na a zo a gani ba. Yau Dr. Idris, da kake zuwa kana ta ihu akan hoton nan, idan da a ce zama kake kai karatu, ka kawo dalilai, kai ardin dalilai, kai ya zamanto a ji istidlalin ka mai kama hankali ne, da shi kake yi, sai a ce eh, wannan ma wani akwai alamun tamkini a cikin ilimin sa. To amma zaka zo kana magana ne kawai haka ashwa'iyyan, haka nan kana magana sardan, ba wani dalili kwakwara, kawai ga annabi ya ce la'anallahu almusawwirin, la'anallahu almusawwirin. Haka ake kafa hujja abin ba Allah. Karatu zaka zo kai, idan zaka yi karatu irin wannan, dole ka kawo ɓangarorin da suka halatta da ɓangarorin da suka haramta da ɓangarorin da suka abin da suke ganin cewa makaruhi ne ko abin nan, sai ka kawo, sai ka hada kowanne, sai ka naƙashe dalilan su gaba ɗaya. Za ka naƙashe dalilan masu halattawa da na masu haramtawa da masu ganin cewa kawai abin nan wato makaruhi ne ko na makamancin wannan, sai kowanne sai kai munakashe dalilan. Idan ma za ka yi tarjihi, sai ka yi tarjihi. To amma haka nan ka zo kana magana sardan, babu wani abin nan kanshin ilimi a cikin ta, kuma akan wannan zaka zo kana zafa abin ya Dr. Haba, ala tattaqillaha, ala tattaqillaha ya sheikh. Ba za ka ji tsoron Allah ba? Ka zo kawai kan abu iya kawai akwai wata hajata fi nafsi Yaquba. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa alihi sahbi wa man wala wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan wata amsa ce nake so zan bayar ga Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi bisa ga wato wasu bayanai da yayi, bayanai wanda suke wato ainihin na neman cin mutunci ga Imamu Ahli Sunna wal Jama'a Sheikh Abdulwahab Abdallah, da kuma shi wannan ƙarar ya ma kira sunan shi Imam Ahli Sunna, da kuma Dr. Muhammad Thani Umar Rijiyar Lemu, da sauran malamai na ga da irin su Sheikh Muhammad Thani Yahya Jingir, da sauran malamai a dunkule da yake so dole sai ya ci mutuncin su. Wanda Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, kwana biyu da yawa mutane suna cewa ya aka yi muka shiru akai. Mun yi shiru ne akai saboda idan kuka fahimta, mun riga mun rufe bakinsa. Irin abubuwa da ya taso yana yi, musamman ga shugabannin Izala namu na wato ainihin Kaduna, Da kuma abin da ya shafi wato ainihin malaman ahli sunna a dunkule. To da ya rage daga baya da ya fahimci cewa duk abin da ya zamu ba da amsa, kuma sai mun nuna ma mutane cewa abubuwan da yake zalunci ne, kuma rashin gaskiya ne, rashin mutunci ne. So wannan yasa dole mun askatnahu, mun sa dole ya yi shiru a nan, sai koma wajen inda yake ganin wato ya fi su gaskiya, sai koma wajen yan Izala Jos, sai tasa su saboda suna da mu'akhazat ƙwarai da gaske, sai dirfafe sai yana ta yi. To amma dai ɓangaren mu, duk wanda ya fahimta zai ga cewa ɓangaren ƙungiyar Izala ta Kaduna da kuma Ahlus Sunna a dunkule ya daina taba su. Sai wannan hudubar da ta wuce, wallahi ban sani ban gani ba sai jiya wato ainihin na san sannan ma ashe ga abubuwan da ya a cikin wannan hudubar. Ashe daga ciki wato ainihin abin tashi ta motso, wato hasada ta motso, wai ganin su Imamu Ahli Sunna wal Jama'a da Professor Muhammadu Thani Umar Rijiyar Lemo da Sheikh Muhammadu Thani Yahya Jingir, ganin su cewa sun je umara da kuma yadda aka ɗauki hoton su aka yada, wannan shine kawai abin da ke bata mere shi. Yanzu abin da kawai dakta yake so a duniya shine kawai ya zama to shi kadai ake gani a Najeriya, shi kadai ake gani a duniya, duk inda ka je a social media shi kadai ake watsawa. To shi wannan shine zaman lafiyar shi. Shi yasa zaka ji na cewa abin idan suka huɗu wa mutum miliyan 1 da wani abu suke kallo. Shi kawai abin da yake so ya zama to shi kadai ake ji. Daga sanda ya ga wasu malamai suna tashe fiye da shi, to daga nan kuma sai hasada tashi ta motsa. Daga nan sai ka ga wato an yana ta yin bayanai waɗanda wa'innan bayanan kwata-kwata zai ta yi, amma duk mai adana hankali ya san cewa abubuwan da wannan wato ainihin bawan Allah yake abu ne wanda lalle wato ainihin ba su da alaka da ilimi. Sannan idan kuma aka yi zurfin tunani za a gaba ba su da alaka da wato ainihin abin hankali, ba su da alaka da wato ainihin kwarewa da kuma hangen nesa. So ku kalla yanzu abubuwan da yake magana a ciki, bayanan da yake duk mai ilimi ba zai yi shi ba. Kowa ya sani mai ilimi in dai alimun ne rabbani ba zai irin bayanan da wato ainihin Dr. Idris Abdulaziz ya yi ba, musamman abin da ya shafi wato ainihin cewa
Wallahi akwai malamai da yawa, malaman ƙasar na 'yan kasuwa ne. Ko kun san kasuwancin da suke? Wallahi yawancin su 'yan kasuwa ne. Ci da addini. Sai za ga yawancin su kullum suna hanyar umura. Kullum suna hanyar umura. Wallahi in suka tafi umuran nan, ka san ba jihunsu ba ne? Wallahi tallahi yawancin su, ban ce duka ba. 90% na malaman nan wallahi 'yan siyasa suke biya musu. Don su je wasu musu addu'a. Babu Allah a Bauchi ko? Babu Allah a Jos, babu Allah a Kano. Sai an ɗabi dukiya an tafi can. Ga makwabcinku, ga talakawanku nan suna fama da yunwa. Ɗauki kuɗin umarar mana ka ba makwabtanka su sayi masara. Ka roƙi Allah a masallacin anguwanku.
Wai mafi yawa wai duk kuɗin da suke zuwa a dunkule, sai da yi ma magana ya ce ai kuɗin da suke zuwa umara duk ba kuɗin su ba ne ba, abin nan kai su ake yi, kuɗin 'yan siyasa ne da waye. La ilaha illallah, satuktabu shahadatuhum wa yus'alun. Wallahi wannan magana taka za a rubuta, sannan kuma sai an tambaye ka ranar kiyama, zaka ba da amsa ta inda ya zamanto innan kuɗin 'yan siyasa ne. Ya gama wato sai shi yasa in mutum bai da gaskiya za ga cikin maganganun shi akwai tufka da warwara. Yanzu tufka da warwara da ke cikin wa'innan wannan fari hudubar da ya gabatar a Juma'a da ta gabata, tufka da warwara tana da yawa, tana da yawa. Kuma a lokaci ɗaya cikin tsakanin minti 5 kawai sai ka ji tufka da warwara. Farko ya yi magana cewa sun yawaita zuwa umara, amma ga abin da makotansu nan, ga ɗalibansu nan suna cikin yanayi kaza, ga kaza, ba su taimake su ba. To kai da kace kuɗin ba nasu ba ne ba, kuma ya ce ai saboda ba riba omo ce ya saida bai samu ya riba kanan. Yanzu ka duba, to yanzu wannan maganar lafiya hankali zai yi ta? A lokaci ɗaya ka yi maganganu kuma ka riƙe ta al'amura, kai da kanka ka watsa kanka da kanka, ka ce biya musu aka yi umaran nan. To yanzu wa'inda aka biya ma umara, ta yaya zaka zarge su akan ba su taimaki, ba su biya, ba su taimaki wani muridin su ba, ko kuma ɗalibin su ko wani makwacin su da yake cikin wani yanayi? Kai da kace biya musu aka yi, ka kuma zo ka da kanka kuma a ciki ka ce kuma wai wato ani ba riba omo ce ya zamanto wato ani sun samu sun abin nan din ba, ka kuma zo ka ce wato ani yan siyasa ne suke biya musu. Yanzu duk wannan manganin a lokaci ɗaya ka zo kana faɗin su kuma akan jinsi na mutum ɗaya su kake wannan abin. To yanzu wace za a ɗauka a ciki? Yanzu suna yawan zuwa umaran ne sun ƙi wato ainihin taimakon na kusa da su, ko a za mu ɗauki magana ka na cewa wato ainihin 'yan siyasa ne suke ɗaukar nauyin suna zuwa? Wanne ne ciki za a ɗauka? Sannan a matsayinka na malami a ce irin wa'in abubuwan za ka rinka yi, to wallahi wannan ya nuna cewa duk ɗaliban da za su rinka tasowa a wajenka a ƙarƙashin ka, to babu ɗaliban da zai taso ya zamanto ɗalibi wanda yake mutamakkini a ilimi. Duk sai kawai yan hauragiya. Kuma ga yanan abun da muke ta gani kenan. In an samu wani ɗan ɗalibi mai ido a cikin wato ani majalisin Dutsen Tanshi, to za ka samu cewa irin abin nan ce ake cewa abin nan hankaka mai da ɗan wani naka.
A'a, daga wani waje ne ya taso, sai dai samu abin shi a wani waje, amma ba dai a nan ba. A wannan majalisar ba za a samu karatu ba. Majalisi ne kawai da ake koyar da giba, majalisi ne da ake koyar da gulma, majalisi ne da ake koyar da cin mutuncin malamai. Abin da ya kona mana rai yau, idan da duk wasu zaka kai ko yan siyasa ka tasa a wannan majalisar kawai kana cin mutuncin su, yan siyasa kadai, to wallahi wannan majalisin ya zama to abin zargi, ballatana malamai waɗanda suke ƙoƙari wajen da a wannan. Kuma kai ka san duk malaman nan kaf da kake tabawa, babu wanda bai fi ka ba, babu wanda bai fi ka amfana da al'umma ba, dukkanin su, tun daga shi Imam Ahli Sunna wal Jama'a da Professor Muhammadu Sani Umar Rijiyar Lemu da shi Sheikh Muhammad Sani a Jingir, ba wanda bai fi ka amfana da al'umma ba. Amfana da al'umma a dunkule dukkanin sun fi ka. To amma kuma abin da ya zama to su ne zaka tasa. Idan har kana so kai ma ka samu irin matsayin da suka samu, to ba haka nan a kwance suka samu matsayin da suka samu ba. Tashi suka yi tukuru suka karanta da al'umma, tashi suka yi tukuru suka yi jihadi, suka yi ƙoƙari a haƙƙin Allah, a hanyar Allah madaukakin sarki. Kowa ya je yi mana, kai ma ka je, a nan ne zaka yi iktisabin falalar da suka samu. Amma ba haka nan kawai ka zo da hasada ba. Hasadul fata idh lam yanalu sa'yahu فالناس أعداء له وخصومه كضرائر الحسناء قلنا لوجهها حسدا ومقتا إنه لذميم. Ashe aiki ne suka yi suka samu wannan, ba haka nan su suka makala ma kansu ba. Kai ma kai iya bakin ƙoƙarin ka kai aiki ka samu wannan. Ba za ka ce wai za ka zo ka makale su wai da su za ka yi shura, kuma kowa ya sani da su kai suna, su ka rinka makalewa wa'innan malaman. Su aiki suka yi suka samu falalar da suka samu, kai kuma zuwa kai ka makale kana cin mutunta su, shi yasa ka samu wannan falalar. Haka zo kana cewa wasu suna samun daraja, suna samun ɗauka da sunanka. Me ake samun ɗauka? Kai da su aka samu abin da ɗauka in ba da wa'innan malaman ba? Ya ce abin da ya sanya musu suna 'yan kasuwan malamai. Yanzu kana gaya ma malamai 'yan kasuwa, kana ce musu 'yan tireda, 'yan kaza, 'yan kaza. La ilaha illallah. A Suratul Hujurati: wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab, wala tanabazu bil alqab, bi'sa lismul fusuqu ba'da al iman, wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Kenan Allah ta'ala ya hana, amma kai tsaye abin da Allah ya hana, at-tanabuzu bil alqab, shine kai kuma yanzu ka je ka zo ka riƙe kana ta abin nan, 'yan tireda, 'yan kasuwa. Abin da ya ci wato anin doma ba zai bar auye ba. Bayan da za a yi ka ci mutuncin wa'innan malaman kai kuma ka zauna lafiya. Ina tabbatar maka ka riƙe wannan kuma ka sani duk wannan abubuwan da dakta kake koya ma yara, kake koya musu cin mutunci, kake koya musu tsegumi da gulman malamai akan abin da baka da tabbaci akai, wata rana ina gaya maka kanka za su dawo. Don wannan shine ka'ida. Allah bai taba bari cewa an ci mutuncin mutanen kirki ba face sai abin ya dawo. Luhumul ulama'i masmuma, kamar yadda Ibn Asakir ya fitar, luhumul ulama'i masmuma wa adatullahi fi hatki astari muntaqisihim ma'luma. Wallahi Allah ba zai bari wannan abin da kake ta yi a banza ba. Yanda kake cin mutuncin malaman nan, sai an samu wasu daga cikin ɗalibanka. Mu dai gashi an fara samu muna yi maka raddi, raddi na ilimi wanda baka isa ka wato ainihin musa shi ba. Kuma alhamdulillah mun fahimci cewa muna karar da kai da yawa, abubuwa da yawa, saƙon da muke isar maka yana kai maka, ko muna ganin abubuwa da yawa kana matsala abubuwa waɗanda suka hito daga wajenmu, alhamdulillah. Kuma ta kai ga yanzu kai tsaye da ka fahimci cewa mun zo mun kare ɓangaren Izalar Kaduna, mun kare wato ainihin malamai na sunna a dunkule a Najeriya, to sai ka rage wannan kuma sai koma yanzu yan Izalar Jos su ne ka tasa. So su ma din dole duk da abin da wato ani yake tare da su na wato anin kurakurai, ba zai zamanto ko haka nan mu bari a dunkule ka rinka cin mutuncin su ba shaksiyatan, bai taɓa yiwa. Idan sun yi wani abu ba daidai ba wanda yake musulunci bai da shi ba, ba laifi ba ne kai raddi. Amma su a dunkule ka ce zaka ci mutuncin malamai na sunna, wallahi tabbas ba za mu bar wannan ba, musamman irin wannan abin da kake abin akan su Imam Ahli Sunna wal Jama'a, su abin nan Professor Muhammadu Sani Umar Rijiyar Lemu, da abin da ya shafi wato ani ɓangaren Izala mu ta Kaduna, wanda mun san jagororin mu iya bakin ƙoƙarin su, alhamdulillah, suna yi wato ainihin daidai da abin da ya dace da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga ciki ya zo yana ta nanata maganar wai ana ɗaukar su hoto, ana ɗaukar su hoto ana yaɗa. Shi ɗaukar hoton mutum ana yaɗawa ba shi ne ya ce a ɗauka a yaɗa ba. Ko ka je ka tattauna da su suka tabbatar maka cewa su ne suka ce a je a yaɗa. Kenan dan menene zaka zo ka rinka aibanta su akan abin da ba su suka ce da Allah a zo a yi musu ba? Wani abu ne kawai ake abin da aka zo ana yi, masoya suna yi, kai ma kuma naka suna yi. Duk idan abin kamun da aka yi maka aka je aka dawo, an rinka ɗaukar bidiyoyinka, ana ɗaukar hotunanka, ana yaɗawa, ana murna cewa ga wato ani Dr. Idris Abdulaziz ya dawo, kaza kaza da irin wannan. Kuma kai da kanka duk ka san an yi wannan, me yasa baka yi musu wannan ba? Me yasa baka yi ma ɗaliban ka shaida cewa su goge wannan bidiyon da wayannan hotunan da suka ɗauka naka ba sanda ka dawo wato ani da kurkuku, duka dawo da kai gaba ɗaya? Kenan ka zo kana aibanta malami akan abin da masoyan shi suka yi. To ashe wannan abin wato ya nuna cewa akwai Ya zaka ce akwai yaranta a harkar da'awa a cikin hidimarka? Wannan yaranta ce a harkar da'awa. Duk wanda yake da wato ainihin ƙwarewa, yake da zurfin shekaru, yake da wato ainihin sanin yau da kullum a harka ta wato ainihin shugabanci, to in dai kai babba ne, dole akwai abubuwan da kana ji kana gani za a yi, ko da wato ainihin ba da wato ainihin tsarin ka ba, ba da yadda ka ba. In har ana karatu an san da wannan malamai da yawa irin su Imamu na Malik, me ma ba a yi musu ba? Wasu abubuwan ma wuce gona da iri. Imamu na Malik akwai wa'inda sai da ta kai kai ka ce ma kamar shirka za su yi da shi. Imamu Malik ta kai ga hatta athar nashi da ya bari sai da aka rinka raba abin nan da kuɗi ana wato ainihin tabarruki da su. To duk sai ka ce wannan shine abin da Imamu na Malik ya karanta. Sai da ta kai ga kofin Imamu Malik dirhami zaka ba da wato ainihin a baka sha ruwa da kofin da Imamu na Malik ya bari. Irin su Fitiyan da Abu Amr da makamantan daga cikin ɗalibansa da suka rinka yin abin ba da tsarinsa ba, kuma tun a zamanin rayuwarsa sun yi wasu abubuwan saboda irin fada da suka rinka yi da irin su Imamu Shafi'i, wa'inda su suka zo da tsari, abin da tsari na wato ainihin wasatiyya. Ba irin wahalar da su Imamu Shafi'i ba su sha ba a wajen wasu daga cikin ɗaliban Imam Malik. To yanzu ya zaka yi? Ya hana wani abin ya ƙi hannuwa, dole haka ya ba su Fitiyan da su Abu Amr akan wannan abin din. Ya sa to yanzu wani sai zama abin zargi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah wani abu ne ba a zo an yi masa ba. Ga yanan ka je ka duba abin da Uqudud Durriya ka gani fi manaqib Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ka je ka duba ga irin abubuwan da aka rinka mai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wannan da sa hannun shi aka yi. Sheikh abin ga yana abin Sheikh Abdul Qadir Jilani, shi ma me ba a yi masa ba? Dukkanin sunna suka karantar, amma abubuwan da ake kuma wannan wani abin zaka hana, wani abin ba zaka iya wato ainihin hana ɗalibai su yi, musamman abin bai takara ya wato ainihin karya ba. Ɗauki abin da Sheikh Usman Dan Fodiyo, duk wannan abu an yi. Malam Abubakar Gumi shi ma ga nan har yanzu akwai wanda suke rataye hotunan sa, akwai wanda suke ɗauki abin daidan dole sai su rinka yawo da hotonsa ko ina, wasu ma sai rinka san sa a office da makamantansu. Duk wannan abin Malam Abubakar Gumi ya karantar da shi. Ashe ka zo kana aibanta malami, kana abin nan kuma akan abubuwan da basu kai zafin da suka kai ba. Abin da yasa na ce basu kai zafin da suka kai ba, malamai ga sunan irin su abin Muhammad ibn Salih al-Uthaymin da makamantansu, mamaki suke ma idan mutum ya zo yana ta zafafa akan matsala ta hoto. Suna ganin cewa mutum ne wanda bai da ƙwarewa kwata-kwata, saboda matsalar hoto matsala ce khilafiyya, matsala ce ta saɓani. To dan me zaka zo kan matsala ta saɓani kai ta jijiye wuya, kuma kai baka zo da wani karatu wanda yake ka kawo wani karatu wanda al'umma suka fahimci cewa an yi karatu na zo a gani ba? Yau Dr. Idris da kake zuwa kana ta ihu akan hoton nan, idan da a ce zama kake kai karatu, ka kawo dalilai, kai ardin dalilai, kai ya zamanto a ji istidlalin ka mai kama hankali ne, da shi kake yi, sai a ce eh, wannan ma wani akwai alamun tamkini a cikin ilimin sa. To amma zaka zo kana magana ne kawai haka ashwa'iyyan, haka nan kana magana sardan, ba wani dalili kwakwara, kawai ga annabi ya ce la'ana Allahul musawwirin, la'ana Allahul musawwirin. Haka ake kafa hujja abin ba Allah. Karatu zaka zo kai, idan zaka yi karatu irin wannan, dole ka kawo ɓangarorin da suka halatta da ɓangarorin da suka haramta da ɓangarorin da suka abin da suke ganin cewa makaruhi ne ko abin nan, sai ka kawo, sai ka hada kowanne, sai ka naƙashe dalilan su gaba ɗaya. Za ka naƙashe dalilan masu halattawa da na masu haramtawa da masu ganin cewa kawai abin nan wato makaruhi ne ko na makamancin wannan, sai kowanne sai kai munakashe dalilan. Idan ma za ka yi tarjihi, sai ka yi tarjihi. To amma haka nan ka zo kana magana sardan, babu wani abin nan ƙanshin ilimi a cikinta, kuma akan wannan zaka zo kana zafa abin ya Doctor Haba, ala tattaqillaha, ala tattaqillaha ya sheikh. Ba za ka ji tsoron Allah ba? Ka zo kawai kan abu iya kawai akwai wata hajata fi nafsi Yaquba qada, wata kawai buƙata ce kake so ka cimma, sai ka fake. Yanzu ya rasa abin da zai taɓa malaman nan da su, duk abin da ya magana akai mun yi ƙoƙari mun kare. To shine yanzu sai jira yake kawai su dan yi wani abin da ya zo yana magana akan hoto. Yanzu hoton da suka yi abin da aka yi musu a Umara shine har ya zama to abin da zaka zo kana mai da shi topic akan huɗu ba. Haba da Allah. Kuma yanzu sai an zo an yi magana, wasu waɗanda ba san me suke ba su zo suna cewa wai dan menene ai kaza kaza. To ya kuke so? So kuke haka nan mu bari ya zo ya buɗe ƙofa kawai a ta cin mutuncin malamai? Da wani dalili? Ya yi magana wai abin da wai za a sa copyright, wai za su sa copyright, wai abin da a daina abin da ballo magana su. Kai da me kake ballo maganganun malaman mu? Duk malaman maganganun su da kake sawa ba ballo su kake yi ba. Mu ba mu ce za mu sa copyright ba, sai kai zaka ce za ka sa copyright a daina abin da din mu. Abin da yanzu muka ce za yi magana, za yi magana akan abubuwan da kai wa'inda suke na cin mutunci ga malaman mu, shine ba mu yadda ba. Ko mu shi za mu ba da amsa akan shi, ba ruwan mu da wani magana copyright ɗinka ko wani abin nan. A'a, mu muna magana ne akan abin da kake na taɓa malaman wanda ba za mu taɓa yadda ba. Ba za mu yadda ba, saboda daga lokacin da muka bari aka buɗe wannan ƙofar, to daga wannan lokacin shikenan, in dai aka rushe malaman nan, to an rushe ilimin ne gaba ɗaya, an rushe wato ani aqidar gaba ki ɗaya. Sunnar ce ake so a rushe, sai abin a bullo ta ɓangaren nan. Yana magana cewa wai abin nan malaman nan sun zama 'yan siyasa, kuma sai da ya zo na magana akan su Imam Ahli Sunna wal Jama'a da su wato ani Dr. Muhammad Thani Umar Rijiyar Lemo da suka je Umara aka ɗauki hotunan nan. A nan ne fa yake wannan magana, wai yake nuna cewa wai 'yan aikin 'yan siyasa. La ilaha illallah. So duk wanda zai zargi malamanmu, tun daga kan malaman ƙungiyar Izala ta Ta ɓangaren Kaduna ƙarƙashin shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau, da kuma abin da ya shafi wato ainihin sauran malaman sunna a dunkule, duk wanda zai rinka yi musu irin wannan, wallahi lahullah, mun bashi da Allah kawai. Mu mun bashi da Allah, Allah madaukakin sarki shi ya san me zai da shi. Amma dai mu mun sani yanzu duk duniyar Najeriya ta sani, duk mai hankali, duk wanda ba firgitacce ba, duk wanda kwakwalwar shi bata samu wato ainihin tangarɗa, bata samu matsala ba, ya san irin ƙalubalen da na ƙungiyar Izala Sheikh Dr. Muhammad Kabir Haruna Gombe. Kowa ya san irin ƙalubalen da ya tun Buhari yana mulki ya faɗa cewa idan akwai wani gwamna ko kuma ita abin kanta wato ainihin gwamnatin tarayya, idan akwai kwangila da ta ba ƙungiyar Izala daidai da abin da ya kai pure water, pure water a ce su siyo, ko abin a ce su siyo handset, wannan kwangila da aka ba su, to idan ya rufa musu asiri, Allah ya isa, Allah ya tsine mai albarka. Yayi wannan kalubalen. Amma azzalumai har yanzu kawai da an ga malami ya fanta ma shikenan sai a ce ina samu kuɗin, wai wajen yin siyasa ya samu. Kai yanzu dakta da kake ta irin wannan abin, ka kalli motar da kake hawa, ka kalli abin nan, gidajen da kake da su, kalli filayen da kake da su. Yanzu duk wa'innan tsakani da Allah ma sai mu ce wajen 'yan siyasa ka samu. Ya aka yi mu muka kyautata ma zato, muka ce a sana'a kace kake yi, a sana'a ka noma da ake da abin hidima property da wani ne, a nan ne ka samu wannan abin din. Mu ya aka yi muka kyautata ma zato? Kai dan menene su wa'innan malaman namu ba za ka kyauta musu zato ba? Dan menene malaman nan suna iya bakin ƙoƙari, suna sana'o'in su? Kai dai ka san shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau, tun kafin a ba shugabancin ƙungiyar nan kowa ya san wa ake ce mashi abin Sheikh abin Dr. Abdullahi Bala Lau. Kowa ya san mutum ne mai kuɗi, mutum ne mai sana'a shi. To me yasa yanzu kai ba za ka kyautata mai zato ba, tunda ka san dama can baka san shi talaka ba? Kuma me yasa to yanzu da an yi abin da kace ai malaman nan duka ai kawai abin wai in siyasa ne, wasu sun zama yan ake yin siyasa? Wannan maganar zaka ba da amsa ta a ranar kiyama. Kuma su ɗaliban in suna da hankali ya kamata su fahimta, wai ya za a zo a ce huɗu ba, ya za a ce zo a ce wajen karatu da ya kamata a shayar da su ilimi, amma an zo sai dai a ba su labari, ai wani yayi kaza, wani yayi kaza, wani yayi kaza, kawai shikenan da wannan a zo ai ta kaza ai. Ya salam, ya salam! Wannan wani irin abin nan masifa ce, wannan wani irin bala'i ne, wannan wani irin abin nan matsala ce Dr. Idris Abdulaziz kake so ka kunno a cikin abin nan. Yanzu yana maganar cewa wai shugabancin ƙungiya wai da shi ake kare mabiya, shugabancin ƙungiya da shi ake. To ni yanzu wani shugabanci gana a ƙungiyar Izala? Ban da wani shugabanci, ni ba kowa ba ne, ban da shugabanci. Amma me yasa kuma nake kare ƙungiyar? A'a, magana ce mu yanzu musamman ƙungiya ƙarƙashin shugabancin Sheikh Abdullahi Bala Lau, wallahi ƙarya ne kace da shugabanci ake kare ƙungiya, ƙarya ne. Shugabanci ka je ka bincika ka gani nawa ne duka shugabancin, kwara nawa ne? Mafi yawa mabiyan duk wanda zai tsakanin shi da Allah zai yi, wanda kuma ya ce zai abin nan. Kuma ka'ida dole duk yadda ka kai ka kawo ba za ka hana wani shi wanda shugabancin shi zai riƙe shi ba. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har irin wannan siyasar ma an yi ta, ba laifi ba ne ba ma in ma da wannan ne siyasa, ka yi siyasa a riƙe wani saboda taimakon addini, a riƙe shi da wani mukami ko wani abin nan, manzon Allah ya yi. Kai ba za ka gane wannan ba a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo sanda aka yi fatahu Makka. Ka duba ka ga manzon Allah ya ce fa man abin ya ce man alqal silah fa huwa amin, ya ce man aghlaqa alaihi babahu fa huwa amin, ya ce man dakhala dar Abi Sufyan fa huwa amin. Annabi ya lissa wasu abubuwan. Yanzu ka kalli siyasar da annabi ya ce man dakhala dar Abi Sufyan fa huwa amin, duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya zama amintacce, ka a taba shi. Abin da annabi ya faɗa kenan. Kaga wannan saboda Abu Sufyan babba ne a cikin arna a lokacin, radiyallahu an, babba ne a lokacin a cikin arna, shine shugaban su. Amma aka ce duk wanda ya shiga gidan shi, dan a nuna ma ana riƙe mutum wani lokacin da kima darajar shi, shugabancin ma ba laifi ba ne ba a bashi, in dai har ya zama to wannan zai sanadiyar amfana shi. Amma ba ga kuma a fakaice sai da annabi ya zanzare mai wannan shugabancin ba, kuma sai ya ce man dakhala darahu fa huwa, duk wanda ya shiga gidan shi ko ya riƙe ƙofar shi ba ya zama amintacce ba. Kai baka lura da wannan ba? Akwai abubuwa da yawa wanda idan mutum ya yi, wanda yake da ilimi na gaske, wallahi sai zai fahimci kawai wannan akwai jahilci a ciki. Me matsala yanzu dan an riƙe mutum da shugabanci dan ya zo ya amfani abin nan, ya amfani musulmai hasali kuma abin nan, amma ka zo ka ce wai da shugabanci ake riƙe mutane, wannan zalunci ne kwata kwata, wato ainihin ba daidai ba ne ba. Yana magana cewa wai abin nan saba maƙato na ƙungiya shikenan, da ka saba maƙato na ƙungiya sai a ce kayi kaza, saba maƙato. To abin da muke magana dakta, idan ka ce haka, kai yanzu duk wa'inda kake jin haushi sauran malamai ba saba maka suka yi ba? Kai yanzu sai a ce an saba maƙato kenan? Kai yanzu duk wanda ya saba ma, waye mutum kwara ɗaya a Najeriya da ya taɓa saba ba kai faɗa da shi ba? A ka'ida kuma ta malamai mu da muka sani shine dan mutum ya saba maka, ikhtilafun fi ra'yi la yufsidu lil wuddi qadiyya. Dan mutum ya saba maka, wannan bai bata wato ani alaka.
Ni yanzu wallahi duk da yanzu nake saba maka ya kai dakta akan irin suluk naka, amma ina tabbatar maka wallahi a cikin zuciyata haka ina ƙaunarka. Kuma yanzu ina ganin yanzu kai ka kai matsayin da zan iya zuwa in ziyarce ka, in girmama ka, in daraja ka, duk wannan ni ba matsala ba ne a wajena. Amma abin da kai ya hito public, ya hito cikin al'umma, to ni ma zan yi wannan dan in yi raddi akan shi. Amma kuma daga raddin nan da ya tsaya iya nan, idan na haɗu da kai wallahi ban jin wani abu ne fushi, ban jin wani kyamata tsakanina da kai. Matsala ce waccan kawai ta faɗi in faɗa, iyakar ta kenan. Wallahi a zuciyata wallahi bari ki dakta da wani abu ba. To menene wannan? Sabani ne kawai muka samu. To kai ne fa duk wanda kai ka'ida man laysa ma'ana fa huwa alaina, kai ke da wannan ka'ida. Kai ba da zarar mutum ya samu ma, to shikenan kawai ka ɗauki faɗa da shi. Za mu gane wannan yanzu, wannan abin nan gwamnan da kake targima da shi, gwamnan ka abin nan Kauran Bauchi, a je a duba gani, kai ba da kuɗinka da abin nan iliminka da bayaninka, iya ƙwarewarka da magana, kuka yi ta ƙoƙari ku tallata shi. Amma yanzu kai da kanka ka zo ka faɗi abin da ya shiga tsakaninka da shi ba wani abu, ashe ba sa'a mu addini ya shiga tsakaninka ba kamar yadda ka ce kai ba sa'a mu addini kai ba, a'a, abin da ya shiga tsakaninka kawai wani abu ne, shine ka kirawo shi bai ɗauka ba, an yi kaza, iya wannan shine bata maka rai kenan game da shi, ka zo kana ya kashi, kai da kanka faɗi a cikin bidiyo. Kenan yanzu kai ba addini ne ba, a'a, saba ma akai. Yanzu kenan ya nuna cewa kai dakta da zarar mutum ya saba ma, da zarar ka kira mutum waya ya ki ɗauka, da zarar kila ka nemi wani abu mutum ya ki ma, shi kenan sai ka fara faɗa da shi kenan. Ka ce ai ba abin da ya haɗa ka da shi in ba wannan ba. To kenan yanzu kai ɗabi'a ka dakta, duk wani abu ba abin da zai haɗa ka, duk wani abu da ya shiga tsakaninka da wani mutum, to shikenan daga nan sai ka ɗauki gaba da shi kenan. Wannan shine tsarin ka ya doktor? Wannan shine tsarin ka kenan? Yanzu duk malaman nan ashe da kake ta jin, kake ta faɗa da su, kake ta jin haushin su, ashe matsalar su da kai kawai saboda sun sa amani, kai ga abin da kake so a yi, su kuma sun ce ba shi za su yi ba, suna da wata fahimtar ta daban. Wannan ba tsari ne na malamai ba. Tsari na malamai za a yi zuwa a yi bugi in buga da hujja, ka kawo taka su kawo nasu, ka faɗa su faɗa, da an gama kuma an jima aka haɗu kuma a runguma juna da soyayya da ƙauna, saboda asalin abin da ya haɗa musulunci, asalin abin da ya haɗa aqida sunna, to wannan asalin yana nan. Da haka duk wani saɓani ba zai zamanto wato an yayi tasiri ba. Ikhtilafun fi ra'yi la yufsidu lil wudd qadiya, amma a wajen wato ani masu hankali. Daga ciki yana magana cewa magabata suna da wara'u, amma su malaman nan ne yanzu abin nan ba su da wara'u, saboda sun je abin nan suna sa babbar riga kamar yadda yake faɗa, suna hawan motoci da kaza. To kai dakta, kai yanzu in dai ba a riga ba, nan ne kaɗai kake da wara'u, amma abincinka kana da wara'u? Abincin da ake ci gidanka akwai wara'u? Sannan ka je ka gane, ka san akwai mace tsakanin abin da ake ce ma wato zuhudu da wara'u. Ka je ka bincika wannan tukunna. Zuhudu da wara'u akwai bambanci. Wara'u ba kowa ne ma a cikin mutanen kirkin yan aljanna, ba kowa ne abin da aka ce dole yana da wannan wara'u din ba. To amma yanzu kai din ma ba wara'un gare ka ba, amma ka ce wa wasu ba su da wara'u. To kai wara'u gare ka? Yanzu ɗauki motar da kake hawa, tsakaninka da Allah malamai masu wara'u suna hawan motar da kake hawa? Malamai masu wara'u irin gidan da kake zama irin suke zama? Malamai masu wara'u irin gine-ginen da kake da irin abin da ka mallaka suna da wannan? Kai, malamai masu wara'u dukiyar da ka mallaka wallahi ba su mallakata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana cewa ila tattakhidhu dai'a fatargabu fi dunya, kar ku kuskura ku rinka rikon kaddarori, a ce kaza naka ne, fili kaza naka ne, mota kaza taka ce, gida kaza na kai, ka isa zaka iya ƙirga filayenka da gonakin da kake da su? To kai yanzu kana da wara'un kenan? Idan yanzu wannan aka ce ta nan za bullo kai, ai kai ne farkon wanda ma zai fara shiga cikin wannan matsalar, saboda kai ne ka abin ka ba biliyoyin nerori baya. To wanda ya ba biliyoyi ko miliyoyin nerori, misali miliyoyin nerori ka ba su baya, amma kuma kai ina magana ina ce miliyoyin ɗaruruwa, saboda a yanzu haka ina kyauta zaton cewa magana miliyan 100 kaza tuni abin da dakta ya riga ya bata baya. To kai da ka mallaki wannan, kai kana da wara'u kenan? Idan mun za a yi magana wara'u, dakta kai ne shugaban marasa wara'u, mu dai a iya abin da muka sani kana ciki wanda za mu lissafa inda ba su da wara'u. To amma wane ne ya taɓa aibanta ka akan wannan? Waye zarge ka akan wannan ya doktor? Waye zarge ka akan wannan? Mu ba mu zargin malami dan ya ji daɗi Allah ya hore masa. Suratul Arab: kul man harrama zinata Allahi allati akhraja al-ibadi wat tayyibati min ar-rizq qul hiya lil ladhina amanu fil hayati dunya khalisatan yawm al-qiyamah. كذلك نفصل الآيات يعلمون. قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. Allah bai hana cewa ka ji daɗi ba, Allah bai hana cewa ka amfana ba. Shi yasa mu dakta ba ma jin haushi idan ka ji daɗi. To kai dan me zaka ji haushi idan malaman kuma sun ji daɗi? Me yasa zaka ce ba su da wara'u? Kai ma kuma ba shi gare ka ba. Wara'u ka ɗauka yana akan wannan hular da kake sa, irin hular da Fafaroma ke sata. Fafaroma na sa irin wannan hulai. Kenan yanzu hular da Fafaroma yake sawa, duk wanda yanzu Fafaroma shi ma wara'u gare shi dan ya sa irin hular da ka sa, dan ya sa farar rigar da ka sa. Ba ana ake gane mutum mai wara'u ba. Kana hawa kato mota abin nan dakta kuma kace wasu ba su da wara'u, ai kai ne kamata a fara Abin yanzu ka duba dakta, daga cikin irin yanayin yadda koya ma ɗalibai rashin tarbiyya kai tsaye. Yanzu ta yaya kana kan mumbari na huɗu ba za a zo a baka labari cewa wai a Fatakwal ga abin na Fatakwal ga abin da ya faru, ai wane ne wasu sun zo sun musulunta, har an yi sallah, bayan an gama kuma hada sakatare na ɗaya ƙungiyar, ma'ana ƙungiyar Izala ɓangaren Kaduna kenan. Kenan tana yiwa ana magana abin sakatare Muhammad Kabir Haruna Gombe kenan, Sheikh Dr. Muhammad Kabir Haruna Gombe, ɗaya daga cikin abin malaman mu kenan. Wato hada su aka yi sallar, amma suka ce su abin da suke so a zo a gina musu masallaci a kuma nemo inda za su karantar da su, amma ba a yi ba. Wannan yasa wasu masu riga sun wato ani bar addinin, sun koma inda suka baro.
Suka masa sun koma ruwa. To.
Ya ce wallahi mutanen nan malam za su je, idan suka je za su je gidan gwamnati, za su je wurin kaza, idan suka taro kuɗi.
Suka taro kuɗi.
An samu kuɗin da za a iya gina.
An samu kuɗin da iya gina masallacin da makaranta, amma ba su gina ba. A dama haka ne. Alaikum salam. Haka ne.
Ƙarƙashin maganin wannan bawan Yawanci suna gina masallaci a inda masallacin da ya dinga kawo musu kuɗi.
Ko ƙarƙashin maganar tsaye. Eh, kuɗin shiga. Kun ji ko? Ai ba abin da ya sa su gina ma waɗannan sabbin musuluntan ba, ba zai kawo musu kuɗin shiga ba. Suna ginawa ne inda samu income, revenue. Revenue ne. Allah, revenue ne. Revenue ne. Allah ya sauwaka. Allah ya sauwaka. Allah ya sauwaka.
Kiristanci. To dakta, kai me yasa baka yi ba? Ni ai sanda da ji wannan magana na ɗauka dakta zai ce aje a nemo gurin nan zami. To amma kai me yasa baka yi ba? Kuma dan me zaka zarge su? Wai kuma kai tsaye a nan sai ɗaliban ka yake faɗi cewa wai masallaci ma idan za su gina, abin da yan ƙungiyar Izala za su gina, suna gina masallaci ne inda za su samu kuɗi da shi. La ilaha illallah, inda za su samu kuɗin shiga. Kai ka san wannan maganar ko mun in ba tataccen mara mutunci, tataccen mara adalci, tataccen mara kunya wanda bai san me ake cewa adalci ba, shi kadai zai faɗi wannan magana. Kai tsaye ga cewa Izala ba ta gina masallaci sai inda ta san za ta samu kuɗin shiga. Wannan magana ba sai na ba da amsa akan ta ba, amma ni na san ko mutum mara kunya, ko mutum mara gaskiya, mara adalci, to ba kowanne ne zai faɗi magana ba sai wanda ya kai tataccen ɗan iskan mara adalci. Wallahi shine zai faɗi wannan magana cewa Izala ba ta gina masallaci wai sai inda za ta samu kuɗin shiga. So wannan magana kaga duka irin abubuwan nan da hatta zafa a hoto da kake gani wai dakta yana ta yi, waye ke zafa duk in kaga masu irin wannan abin ƙauyawan wai da suka abin suka fara fahimta addini. Da yawa akwai yan zafin fara karatu. Wallahi ni duk sanda ake irin wannan abin kaji mutum yana zafi akan hoto, yana zafi akan zuwa wajen abin masu mulki. Wannan zafi akan zuwa wajen masu mulki, a ce an je wajen wani gwamna, an je waye ya haramta? Imamu na Malik baya zuwa wajen abin masu mulki. Imamu Shafi'i baya zuwa wajen masu mulki. Imam Ahmad ibn Hanbal shine a cikin wa'inna imma din ya zafafa ƙwarai da gaske, yana ganin shi ba abin da ba zai je ba, amma duk wa'innan suna zuwa. Imam Malik da cikin wa'inna imma namu da muke da su, waye kai shi karɓar abin da kyaututtukan shugaban ƙasa da gwamnoni? Me matsala a ciki? Malam Abubakar Gumi bai rinka mu'amala da masu mulkin ba? Almuhim kawai bambancin shine wace irin mu'amala kake da su, wannan kuma tsakaninka da Allah ne. Ba a ce wani kai abin da dakta ba aiko ka ba ka cewa ka zo ka kula da su wace irin mu'amala da suke idan sun je wajen manyan nan. Wa ma ursilu alaihim hafizin. Ko Allah ya aiko ka ce ka zo ka kula da su, shi yasa kana nan duk wani movement, duk wani motsi nasu, any movement da suka yi kana nan. Kana so ka samu abin topic da zaka zo kai magana akan abin kan mumbari. Waye ya aiko ka akan wannan? Ba wanda ya aiko ka. A ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah, a yi abin da ya kamata. Amma ba za mu bari ba, kamar yadda na ambata, ba za mu taɓa bari ba. Haka nan wai ka zo abin nan dakta ka ce wai za ka rinka taɓa malaman nan kawai saboda wata maslaha shakhsiyya, maslaha taka. Allah ba za mu bari ba. Za mu iya bakin ƙoƙari wajen ba su kariya a irin tsarin da Allah ta'ala ya da shi kuma yake so. Fatan mu wannan ya zamanto in kunne ya ji, jiki ya yi ƙoƙari ya tsira daga irin wannan abin da kake. Mun san kariya baki daga irin abubuwan da kake, musamman ka ambaci Izala ta Kaduna kai tsaye, sai dai yanzu ka ambace ta umuman, ko ka ambace malamai na sunna umuman, ka ambace su ka zo kai musu abubuwan da za ka yi, kuma shi ma dai an rage. To abin da muke so a daina kwata-kwata, dan ba za mu baka ba, ba za mu bari ba, a daina kawai kwata-kwata a daina. Idan an yi wani abin da ya sa ma addini to ka zo ka yi magana akai. Amma yanzu ko ma da abin ya sa ma addini sai a ga shin akwai wani tawili wanda yake sa'iri, akwai wani tawili wanda yake a ciki za a iya abin. In akwai wani tawili, dan me zaka zo kana rigima? Yanzu wannan mas'alar hoto, in ba irin ƙauyawa a harkar ilimi ba, su waye za su zo suna faɗa akan ta? Duk irin yan Boko Haram duk ba haka suka rinka yi ba, abin da bai taka kara karya ba su zo suna rigima akan shi, kowa kawai su kafarta shi, su kafarta, su bid'antar da kowa kamar yadda kake bid'antar da malamai, su bid'antar da malamai, su kafarta wato ani mutane saboda abin da bai taka kara karya ba. So wannan ƙauyanci ne a cikin harka ta ilimi, abin da bai taka kara karya ba ka zo ka ɗauke shi wani abu mai rigima.
Kamar yadda ɗaya daga cikin malamai, Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, in ban manta ba, akan mas'alar hoto yazo yana magana, yace mu ga mas'alolin da suka dame mu, wake magana wani mas'ala ta hoto, mas'ala da mas'ala ce ta saɓani. To yanzu ga wani shi ma yazo saboda kawai dole yana so ya samu inda zai taka ya suna da su, shi yasa koya suka yi hoto yazo ana ɗauka, ko bayan shi gashi ne yana yi. Hasali shi ko huɗu ba zai tukuna sai ya jira an gyara. Mafi muni ma shine bidiyo, mafi muni shine bidiyo, amma shi kake yi. Hoto, duk hoto bai kai matsalar bidiyo ba. Wannan duk malaman da suka karanta wato ainihin abin hoton sun fi kausasa haramcin akan wato ainihin abin da ya shafi bidiyo mai motsi. Amma kana nan kana bidiyo mai motsi, har ƙara shiryawa kake sai an shirya. To har ma idan za a yi program sai a ce to mun samu matsalar na'ura, a jira tukunna. Kuma duka abin da yanzu wannan da halal ne, sai wancan hoton da suka yi shine kake haramta. Allah ya kare mu, Allah ya raba mu da wato ainihin abin da rashin fahimta ilimi yadda ya kamata. Allah ka buɗe ƙwaƙwalwar mu rinka fahimta abubuwa, mu karatu ko mu rinka fahimta karatu, mu rinka aiki da karatu. Allah ya tsare mana malaman mu na sunna gaba ɗaya, ya kare su daga sharrin dukkanin masu sharri. Allah muna roƙonka ya Allah ka sanya mana albarka a rayuwar mu, ka ƙara mana albarka a cikin wannan rayuwa tamu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah ‘yan uwa, ɗaya daga cikin matasan malaman ƙungiyar Izalatu Izala Kaduna kenan, a yayin da ya fito ya yi ƙara zazzafan raddi ga Dr. Idris Dutsen Tanshi akan maganganu da ya yi wanda bai yi akan malaman Sheikh Abdulwahab Abdallah da Sheikh Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo da sauran malaman Izala da Dr. Idris ya yi magana a kansu wanda bai masu daɗi ba, wanda ya ce suna zuwa Saudiya su ɗauki hoto ana nuno su sun yi haka da ciki da sauran dai maganganu da Dr. Idris ya yi a kansu da sauransu. Allah ya kyauta. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.